Dan mutuncin iyayen Annabi, ka wutar da mu wurin nan da kanka. Allah, dan mutuncin Sayyid Abdullahi, dan mutuncin Sayyida Amina, dan mutuncin Sayyid Abu Talib, dan mutuncin Sayyida Fatima bintu Asad, Allah ka wutar da mu wurin nan da kanka. Wallahi ba a minti 5 ba, saboda ni na san me na gani. An gayyace ni garin Tsafe majalisar Maulidin Sayyida Zahra. Ashe kan hanyar nan akwai wani gari ana ce mashi is it, ina jin to na manta shi, in ka wuce Funtuwa. Ashe saboda yanayin matsalar tsaro an sa sojoji idan 6:30 ta yi an rufe, ba a bi, ba a wucewa. Ka'ida ce saboda yanayin tsaron ciki. Sadda muka zo za mu wuce, ni na tafi late ban sani ba. Sadda za mu je 7 ta wuce, sojojin nan sun yi kusan awa 1 ma da sa road block na ba a wucewa. Motoci da yawa, wasu hada na manyan mutane ma, wasu manya ma a gwamnati, amma duk sun dara motoci an san hana a wuce. Nesa da su ma ake, kamar wancan bangon ana nan, saboda ba a iya matsa, saboda an ba su umarni suna iya buɗe mutum wuta su ce ma suna cikin kila ko ɗan ta'adda ne ko makamancin haka. Har mutane sun fara kusan juyowa za a tafi, wasu sun yanke ƙauna kawai. Wallahi tallahi mun yi waya da Malam Kasim Tsafe, yake cewa kana ina? Na ce mashi aka ramka lamaya nan an rufe, har an yanke ƙauna na za mu je garin nan. Ƙarshe dai akwai wani gari mafi kusa, sai suka yi waya da 'yan uwan garin, suka ce su zo su ɗauke ni cikin mota in koma garin su in kwana, saboda haka kawai program ɗin sun san bai yiwuwa in dawo gida wan shekari. Ɗan uwan har sun kira ni sun ce ga tsallako can wurin, ga mana ma ɗauke ka cikin mota, su koma garin su kenan da ni in kwana in dawo gida. Program ɗin bai yiwuwa saboda in aka sa wannan checkpoint ɗin ba a wucewa. Na dawo wurin mota na ce ya Allah ta'ala, dan mutuncin iyayen Annabi, ka wutar da mu wurin nan da kanka. Allah, dan mutuncin Sayyid Abdullahi, dan mutuncin Sayyida Amina, dan mutuncin Sayyid Abu Talib, dan mutuncin Sayyida Fatima bintu Asad, Allah ka wutar da mu wurin nan da kanka. Wallahi ba a minti 5 ba, sojojin nan da ake tsoro can nesa sai ga sun zo suna cewa yawa abin da muke so da ku shine akwai sojojinmu da suka tafi escort, sun je ma wasu manyan escort zuwa Funtuwa. Abin da muke so da ku shine idan suka dawo, duk wanda ya ji motar shi akwai ƙarfin injin, to za mu ba da dama a rihe, a buɗe kowa, a buɗe hanya, kowa ya wuce.
Salawat.
Direbobin sun riƙa bin kansu wallahi a matsayin su ba su ma cin hanci, suke cewa inda dai daga can area Tsafa ne mutum zai fito za su bari, amma daga area Funtuwa a shiga ba a ba su dama, bai yiwa, kuma matsa ku ba mu wuri. Sai ga sun zo inda muke, su ke buga ma wa'ancan sojojin da za su taho waya, kuna ina mun kai, kuna ina? Suka ce sai da muka hange haske ga yacin ne, suka ce ewa ga sanan tafe. Kowa ya shiga mota, suka zo suka buɗe aka wuce. Na je Tsafe, wani ɗan uwa ke cewa wallahi billahi satin da ya wuce da suka tare mu a hanyar nan muka kwana, yadda muka koma muka kwana. Muna cikin wannan dandazon muna ganin kila su ba mu dama, wasu kwamba ta 'yan sanda, jami'an tsaron 'yan sanda, motoci suka zo da makamai za su wuce, sojojin suka ce ba ku wucewa. Wallahi da tsiya suka koma, sai suka ce to kowa ya ta kanshi, dole kowa ya juya. Suka ce amma kai suka rufe hanya kuma kuka wuto. Gaskiya mai tausayi da mutuncin iyayen Annabi. Wassalamu alaikum.
Humma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.